Ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu a faɗin duniya, alhamdulillah, kuna da tare da ni Musbahu Kano YouTube a cikin wannan gari na jihar Sokoto, SO babban lamba. A yau gani ga wato Autan Balangada. A Autan Balangada, barkanka da shigowa cikin wannan fili namu. Me zaka ce wa al'umma?
To, ina wa kowa barka da yau, barka da warhaka, kuma ina gaida kowa da kowa, ina kowa kyakkyawan zato da fatan alkhairi.
Na'am. To, kafin ce komai, akwai mai gidanka wanda ya riga ya saba, wanda ya ce ya turo ma da saƙo, ba ma kai kaɗai ba, ya turo da jamawa saƙonni, wato a Abubakar Gwandu, wanda ya ce a baka ₦5,000. Me za ka ce wa Abubakar Gwandu da wannan saƙo da ya baka na ₦5,000? Dama ya saba, mai gidanka ne.
Gaskiya ne, wannan ya saba, ba ni kaɗai ba, ko kowa yana iyawa gaskiya. To, mai gida dai ina gaida shi, kuma na gode, ina mai godiya. Eh, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, Allah ya tsare.
Autan Bahagon Balangada, ko in ce dai Sokoto yankinka ne, kusan in ce yankinka ce ita ma, kana cikin wannan gari, kuma gashi ana fafata wasa tsakanin Gurmaɗa da ku Jamawa. Don ba za mu ce Kudawa ko riga kun haɗe da Kudawa, misali in an zo nan haɗewa yake da Gurmaɗa da Jamawa da su da Kudawa, kuna dukan Gurmaɗa, ko in ce suna dukan ku, don za a ce ku za a ce suna duka. An ga kai kama taso kama a cikin Gurmaɗa, wai ya kake tsintar kanka a yanayin dambe da su?
Gaskiya dambe na da su ni bana jin wani abu ko wani abu na, saboda ita dambe ko da da Gurmaɗa zan dambe, ko da lokacin da wai ba haɗu muke da kudu ba, ko da kudu ko da Gurmaɗa zan dambe. Ni kawai na ɗauki cewa ai sana'a ce, sannan kuma sana'a faɗuwa ce, ko ba haka ba? Iyaka ni dambe in zan yi zan yi, ko ba haka ba? In zan taka dambe lalle zan taka dambe, zan tsaya in yi dambe ne. In kaddara faɗuwa ta cin min zan faɗi, in kuma nasara ta zo min zan yi ta. Amma magana wai fargaba ko ma kuma na ce idan dambe ban yi yin shi ba, kuma gaskiya ni duk yanda za a yi ina iya haƙura, sai dai in kaddara ta ci min ta yi ne kuma ba mahani, ko ba haka ba? Saboda shi abu ko da baka yi niyyar yin shi ba, wani lokaci za a iya tilasta ka kai shi. Amma kuma idan na yi niyya mahi yawa, kuma ko an hana ni gaskiya, in dai ba hanin yayi yawa ba, zan yi abina kuma.
Masu kallo za su ji na ce nan yankinka ne, za su ce to ai ba a tambaye ka kai aina aka haife ka ba, kuma misali kai dan wannan yanki ne a cikin yankin Sokoton, me za ka ce musu?
Ni ba dan Sokoto ba ne gaskiya, ni dan Kebbi ne.
Ɗan Kebbi ne.
Ni dan Kebbi ne, dan jihar Gwandu ne. To amma ai ni mai yawa duk sun san ma da cewa ga inda nake, don na sha faɗi. Gaskiya ni dan Gwandu ne gaskiya. Kebbi State, Gwandu Local Government.
Kuma ya kai baka fito a Gurmaɗa ba?
To kawai wallahi ra'ayi ne, kuma ka san komai maƙaddari ne, ko ba haka ba? Amma ni can ina kallon dambe gaskiya Jamus ke bani sha'awa. Shi yasa kawai na fito a nan, ba wai komai ba. Ba wai na ƙi Gurmaɗa ba ne ko wani abu, a'a, na san ƙasa ta ce, ko ba haka ba? Jiha ta Gurmaɗa ne kowa ma. Amma maybe to hatta dai 'yan garin mu gaskiya mu Jamus sun fi yawa, ko in ce 'yan wajen karkarar mu Jamus sun fi yawa. To kuma ni ma dai haka dai ra'ayi na karkata kanta, kawai na zauna Jamus.
Ka fito Autan Bahagon Balangada, shi an mai gidanka ko?
To mai gidana ne shi ma, amma dai mai gidan mu ɗaya gaskiya, don marigayi Balangada shine mai gidan mu gaba ɗaya. Amma ka ga an kira ni da abun nan ɗin shi, shi ma kaga dole ya ansa, ko ba haka ba? Saboda ai yana sama da ni gaskiya ne, amma dai Balangada shine mai gidan mu na asali gaba ɗaya.
Shi Balangada.
Shi an mai gidan mu gaba ɗaya ni da shi. To amma kuma kaga an kira ni da Autan Bahagon Balangada, zan iya ansawa.
Da kafin wannan kana da wani sunan ne?
Ban taɓa canza suna ba, ban taɓa canza suna ba, kuma ni ban taɓa yin wai wani abin nan in ce zan canza suna ko zan canza Jamus ko in koma Gurmaɗa ko kudu, a'a. Ni ina na Autan Balangada na, kuma ina nan Jamus ɗina.
To Autan Balangada, waye wayar ka a dambe? Misali akwai wanda yawa zaka ji ya ce kai bana jin daɗin dambe da wani, saboda in ina dambe da shi ban jin daɗi. Ko waye wayar ka?
Gaskiya ni ban da waya a dambe, sai dai wanda Allah ba nasara kaina kawai. Amma ni dambe da kowa gaskiya ban da waya, saboda ban taka dambe da niyya ya buge ni za ka yi wa, a'a, zan taka dambe da niyya ina iya faɗuwa, kana iya faɗuwa, ina iya buge ka kuma kana iya buge ni, ka gane? Amma ba wai magana in ce wai waya ta ko na, a'a, ni ban da waya, saboda mi a yan dambe masu tashi yanzu ga da waɗanda muka tashi tare da sauransu, ni ba wanda ban buge ba, inda ya san ya buge ni na buge shi, babu shi wallahi, ba wanda ban buge ka ko wanda ya cewa ga wai waya ta ko wani abu, saboda na sai in muna yi yau da gobe, don ka buge ni yanzu, in muna yi yau da gobe na san zan buge ka, ko ba haka ba? Saboda ai Allah bai manta ba, kuma Allah ba a mai dole, ko ba haka ba? Yauwa, idan ya ga dama Zai baka nasara, idan ya ga dama kuma zai hana ka yin nasara. Kuma wannan ba don ka ƙi nasara ba shi zai sa kuma ka zo ka ɗauki wani abu a ranka ka sa ba, saboda nan gaba ma idan ka ji Allah na iya baka ita, ko ba haka ba? Amma idan ka zo Allah ya jarabce ka yanzu da faɗuwa, ka yi ta ɓacin rai, ka yi ta wani abu, an san zaka ji zafi, amma a wajen Allah bai kamata ka nuna wani fushi ko wani abu ba, ko ba haka ba? Yawwa, shi ya nufe ka, sai ka nuna abun a zuciyanka, shi Allah ya san zuciyanka. Idan ka nuna wata kyakkyawan manufa ko da a zuci ne, to Allah zai biya ma buƙatar ka insha Allah.
Autan Bahagon Balangada, wani kisa ne wanda aka yi maka kake da haushin sa yanzu baka rama ba, wanda kuma kake so ka rama?
Gaskiya ni ba wai haushi ke gare ni waye da wani kisa wanda akan ba ko wani abu, a'a, ni ba na ɗauki haushi da shi ba gaskiya. Amma dai shi a kisan da gaskiya ni a tarihin dambe na ba ma taɓa man irin shi ba gaskiya, in ba wannan kisan da kaga amma a garin da na damben mota. A tarihin dambe na wallahi in ba shi ba wanda aka taɓa mu irin shi. To kuma ni yaron gaskiya ban ɗauki hasun da shi ba, saboda an kakkula har yanzu ni ban taɓa kama shi dambe ba. Ko wanga damben dambe ne ta haɗa mu na bayan da zan yi sai na yi damben nan, saboda a rayuwata ma wallahi ban yi niyyar damben mota ba, saboda mamata ma ba ta son ina irin wannan damben gasan. Za a dambe nan na kira ta nake gaya mata, ce to ita dai ba ta son irin wannan damben, amma tun da haka ta kasance na ce mata dan Allah ya ce hankuri in kawai, saboda abin ma haɗa mata dalilai ba, saboda idan ban yi wannan damben ba, supporters ɗin mu na arewa za su ce ni ba na son ci gaban su, gani ina da ƙarfi kuma ina da alamun cewa zan ɗan kawo result a damben in Allah ya ce, kuma komai sai Allah ya yi, ko ba haka ba? To sai na zo kawai na lallashe ta haka, na ce ta yi hankuri kawai in yi. To na zo kuma ka tun kafin in yi damben fa akwai wata waya da muka yi ita nan garin, take gaya min cewa ta ji labarin kamar ana cewa aza mana mota da wani ya buge. Na ce a'a, ni ba wanda aka aza mana mota da shi ya buge, za a dai sa damben mota kuma ina son in yi. Ta ce to Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Amma ita ba tana son in yi damben mota ba gaskiya. Ni ce to ta yi hankuri, saboda ni ba wai komai zai sa in yi damben ba, saboda in faranta ma Jamus ɗin marai, saboda kaga idan mai wani damben ba a lokacin sadda ma aka kira rajista ba a kira ni ba, kowa na ta magana kaina, a shi za a sani kuma a ciki. To ni ma dai ba wai na yi niyyar yi ba ne gaskiya, Allah ya gani wallahi, saboda supporters din mu na nishi, kuma don ƙungiyar ita ma in gyara mata ranta, saboda idan ban yi ba a wannan lokacin ita ma na abin nan ɗinta, na kuntace ta, za ta ga cewa na mata shari, ina lafiya lau an sa da mota na ƙi in yi, na ce ban yi, kaga ba daɗi. To kuma kaga na zo na yi abin yadda ta kasance, ko ba haka ba? Na yi nasara kuma dai abin ba rabona ba ne, kuma aka juya aka zo kuma ni rashin nasara. To kuma kaga wannan ni ba na ɗauki wai in sa wai garkuwar kurma a raina ko wani abu, a'a, wallahi ban taɓa sa shi a raina ba, saboda ni bai taɓa kama da dambe ba, ban taɓa kama shi dambe. Mun zo na ba ɗaya ba biyu, mun zo na gidan dambe da shi. Akwai zaman ma da muka yi wanda ya fi wannan daɗewa a Maraba. Wallahi yana dama ba wai ni kaɗai ba, Garkuwa Kurma bai da rashin kunya kama dambe ga kowa ga kowa, bai da wannan rashin kunya, ko ba haka ba? Ita wai ba wai din wai ya buge ni ko na abu nake faɗin haka ba, tun kafin ma mu yi damben ni bai taɓa kama nan, ban taɓa kama shi dambe ba.
Ko dai gasar.
To kawai dai gasar ta haɗa, kuma kaga ba zai yi in ce ban yi ba ko saboda yanzu na ce ban yi, tunda an riga an sa sunana kuma na ansa zan yi, kaga za a ce wani abun nan.
Ko tsoro ba.
Yawwa, to kaga muka zo muka idan mu kuma ta kasance haka. To kuma wannan ne ba wai na sa shi a raina wai na cewa na riƙe shi a raina wai abun, a'a, dole dole a'a. Ai kaga ban taɓa kama shi dan ba har ya buggara nan, saboda ni ba haka nake ba gaskiya. Idan ba mu abun nan da kai kawai ba mu yi, zan yi tabbatun ka kuma zan samu ido, na san da cewa komai lokaci ne, duk abin da kuma Allah kaddara wallahi sai an shi. Dan ma ban yi tunanin zan yi shi ba, kuma da Allah ya kaddara in yi shi dole sai da na yi.
Gaskiya ne. Autan Bahagon Balangada, yanzu Adamu, me burinka?
To ni dai buri na gaskiya, babban buri na a dambe shine Allah ya sa in bar ta lafiya. Eh, Allah ya sa in bar ta lafiya shine buri na a dambe. Kuma gaskiya ba wai ina kyautata zaton cewa wai zan daɗe ina dambe ba, ko ba haka ba? Saboda ita kowace irin sana'a kake yi, eh, kowace irin sana'a kake yi kana son ci gaba ga, ko ba haka ba? To lalle alhamdulillah ni ina ganin ci gaba bakin gwargwado, ina ganin ci gaba ko ga harkar damben, sannan kuma dai ba ita ɗaya na iya ba, kowace sana'a dai kake yi ka roki Allah dai ya sa shine mafi alkhairi a gare ka. Amma gaskiya ina tunanin cewa kyakkyawan zaton da nake wa kaina gaskiya shine buri na in bar dambe lafiya.
Ka kai shekara nawa yanzu a duniya?
Gaskiya yanzu ina iya kai kila 28 haka ko 27, eh.
To gashi kuma yaro ne kai, kuma wasu suna shirin shigowa, kuma na ji kana cewa kana sha'awar kabari, wanda ana ganin cewa ku a yanzu kuke kan tasowa, kuma misali daidai da a baya an ga kayi ƙoƙarin da kai, kuma a yanzu haka tunda shekarun ba su ja ba, ana ganin cewa ku ne matasan da za ku kare wa Jamus ɗin yaƙi, kuma mun ji kana da sha'awar cewa kana so za ka bari nan.
To gaskiya ni yanzu a dambe wai ba wai matashi ba ne gaskiya ne, saboda duk abin da zan yi yanzu na dambe ba wai na Na matashi nake yi ba. Kawai dai dambe yanzu, saboda idan ka duba ai a irin damben da na yi da yanzu ba zan yi shi ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ka gani ba matashi bane a dambe yanzu gaskiya. Zan iya cewa matashi ne tunda akwai na sama na sosai har yanzu kuma suna irin su Garkuwar Cindo ga sunan dai da sauransu. Ko ba haka ba? Su a watan dan manzare ga sunan, su ma ba su bari ba. Kuma dai su ma suna fatan bari, kuma Allah ya samu batta lafiya.
Wanda duk tare kuka yi.
Yawwa, to duk dai ta kusan dai tun da dai lokacin da suna lokaci, ni ma gaskiya lokacin ina lokaci.
Ka taso a lokacin.
Ina na taso, ni ma ina lokaci. Ko ba haka? Kuma mun zauna tare da su sosai wurere wurere da dama, ko ba haka ba?
Akwai wani dambe guda ɗaya wanda daga shi ne sunanka wanda ya fara fitowa don muku da Sarki Garkocin da wanda Allah baka nasara ka buge shi a jihar Kebbi. Yanzu kuna nawa da nawa kai da Sarki Garkuwa?
Gaskiya ni Garkuwar Cindo kisa ɗaya na mai. Kisa ɗaya na mai gaskiya, kuma damben mu huɗu da shi gaba ɗaya.
Wa bai taɓa rama ba?
Gaskiya ni Garkuwa bai taɓa buge ni ba. Saboda tun wanda na buge shi dan mun yi ƙara yi. Mun yi dambe da shi Birnin Kebbi, wanda na buge shi, sai biyu ɗin da muka ƙara yi, guda a Katsina, guda a Makwa. To duka waɗannan dai damben kuma duka suka zo da rauni, sai kowane turmi ɗaya na aka yi, sai a zo da rauni kuma sai a raba. Eh.
Thomas kallon mu, kuna tare da ni naku Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda kuka ji ni da wato Autan Bagon Balangada, muka ɗan tattauna da shi akan harkar wasan dambe a daga lokacin da ya taɓa har zuwa yanzu, kuma yana kan dawansa yana yin wannan wasa. To kar ku manta dai muna ƙara gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma ga masu bibiyan mu a faɗin duniya, da maganin olsa. Kar ku manta, duk wanda yake sha'awa zai sayi wannan magani namu, akwai magunguna a jihohi daban, akwai magunguna a ƙasashe daban. Idan mutum yana ƙasar Libya yana sha'awar wannan magani namu, ko na olsa ko na sanyi ko na basir, yana nan a hannun Abdul Babban Yaro. Zaka iya ɗaukar wannan lambar tamu da ka gani a sama ka kira ni, zan turo ma lambar wayar da zaka karɓi ai wannan magani a garin a ƙasar wato Libya. Idan kuma kana garin Lagos, akwai Tahir shi ma wanda zan turo ma lambar a garin Lagos wanda zaka karɓi maganin ulcer da kuma maganin sanyi ko na basir. Idan kana garin jihar Sokoto, akwai Muhammad Sani Gidan Dare wanda shi ma a nan jihar Sokoto ko Kebbi duk zai tura muku da shi idan kuna da sha'awar wannan maganin sanyi. In yankin Nasarawa ne, akwai wato Bashar shi ma mai kanti a nan wato yan Tifa, wanda shi ma akwai wannan magani namu a hannunsa. In diye diye ne, Abuja kenan, akwai shi ma Abdullahi a nan bakin gidan damben Alizuma, shi ma akwai wannan magani namu a hannunsa. Duka za ku iya kira mu turo muku da lambobin waya wanda za ku karɓi wannan magani, ko na ulsa ko na sanyi ko na basir. Muna muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu. Ni na dai naku Musbahu Kano YouTube. Mun gode.